أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لطلب العلم والعمل الصالح واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ma kamar kowane lokaci ga mu mun dawo domin ci gaba da kawo muku wannan shirin mai taken Hasken Rayuwa. Wannan shirin wanda yake kawo muku da karatun aƙida a bisa karantarwan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam tare da Sheikh Abdulrahman Gaya, wanda a daidai wannan lokaci muna tare da malam. Kuma in ba manta ba dai malam ya kusan kammala karatu akan aqidatuna fil ijtihad, sai dai akwai wata 'yan nukɗa da yake so ya ishara a kanta, wanda daga nan insha Allah zai zama mun shiga wani babi din. Da fatan za a bi mu har ƙarshen shirin kuma da lura da basira domin ya zama mun fahimci karatun da malam yake gabatar mana. Akan kullu, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya lau, Malam Ibrahim.
Na'am, da yake dai karatu ya gangaro kuma an ta bayani akan shi wannan maudu'i din, sai dai bisa kaman ishara da kuka wancan zaman cewa akwai yar nukɗa da zai zama an cika sa da ita kafin ya zama an tsallaka zuwa ga wani babi din na daban. Tun za mu iya cewa bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Ibrahim, kamar yadda kuka ishara da nuni cewar a zaman da ya gabata malam ya tattauna akan abin da ya shafi aqidatuna fil ijtihad, wanda ya bayyana mana ma'anar ijtihad da ma'anar cewar wata wazifa ce wadda mujtahidi yake tashi da ita gurin komawa ta hanyar dubawa da muraja a cikin adilla ko kuma masadir na shari'a, domin ya kasance ya yi istinbati, ya yi istikhraji, ya fitar da hukunce-hukunce na shari'a daidai da ma'aunai na ilimi, kamar yadda ya kasance ita shari'a ɗin ta kasance ta zo ta hanyar fiyayyen halitta
sallallahu alaihi wa alihi,
wanda ya ƙara da cewa ita wannan masadir ɗin masu wanda suka kasance suna karɓar sunan adilla ta shari'a ba sa canzawa daga lokaci zuwa lokaci ko kuma daga yanayi zuwa yanayi ko kuma daga guri zuwa guri. Wanda a ƙarshe ya kasance ya fita mana da hikimar samar da wannan wazifa ɗin wadda ita ce ta ijtihadi, har ya kasance wani wanda ya karɓi sunan mujtahidi ya tashi da ita, shine ya kasance waɗanda ba su kai wannan marhala ɗin ba ya kasance sun koma zuwa gare shi domin ya kasance sun san abin da ya hau kansu gurin yi sai gurin bari su bari. Hikima ta farko. Hikima ta biyu, ya kasance ita wannan wazifa ɗin ko wannan aiki ɗin na abin da ya shafi ijtihadi kamar wata kariya ce da katanga akan abin da ya shafi ita kan kanta shari'a ɗin, ta yadda zai kasance duk wani abu da zai canza ta ko kuma wani abu da zai sa yanzu hukuncin wata mas'ala ba zai fito fili ba, ko kuma ya kasance ana wasarere da ita misali ba a ko in kula da ita, ko kuma ya kasance ana shigar ana an manta da ita misali. To zai kasance wannan muraji'ar da mujtahidi yake yi kullum a cikin masadar domin fito da hukunce-hukunce zai kasance yanzu tana bawa da sura da yake amfani da ita gurin fito da hukunce-hukunce a dukkan mas'aloli wanda suka yi daidai da kowane lokaci da zamani. To yana ba wa shari'ar da sura ta gama gari kariya gurin yadda zai kasance akwai baƙa ɗinta kuma da istimrar ɗinta. Baƙa ɗinta ta hanyar ya kasance an santa a ilmance, istimrar ɗinta kuma ya kasance an tawanzu a aikace, ta yadda zai kasance duk mu'amalar da mutane za su rinƙa yi daidai da ma'aunai na shari'a bisa yadda ya kasance ilimi ya yi nuni ya hukunta cewar haka zai kasance an yi aiki ɗin. Don haka ta wannan ɓangarorin guda biyu, ta hanyar baƙa da istimrar, ai tabbatuwarta da wanzuwarta, zai kasance ita wannan wazifa ɗin ta ijtihadi ta ba wa shari'a kariya. Wannan hikima ta biyu kenan da ya kasance malam ya ambata, wanda ya kasance ya taƙaito a kansu a cikin hikimomi ɗin da suke cikin ita ainihin wannan wazifa ɗin. Alama akwai nukuta ta ƙarshe da malam yake so ya amfani ya bayyana ta, shine a daidai lokacin da ya ambata mana cewar Ma'anar ijtihadi shine cewar wata wazifa ce da mujtahidi yake tashi da ita. Ta wace hanya? Ta hanyar muraji'a da mutali'a da komawa izuwa da duba izuwa ga abin da ya shafi adilla ta shari'a domin ya kasance ya fitar da hukunce-hukunce. Wanda wannan adilla ɗin ta yaya ta zo, ta ina ta zo?
Tabbas.
Ta hanyar fiyayyen halitta, ta hanyar daga fiyayyen halitta, ta hanyar wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ce ba ta canzawa, ba a samun tabdil da taghyir a kowane irin zamani da kuma kowane irin mahalli.
Sallallahu alaihi wa alihi. Tabbas. Mm.
Bi ma'ana maza yana so ya ce tana yin daidai da duk inda aka samu kai da dukkanin wani lokaci da ya kuma kasance an samu kai. Sai dai a nan guri ɗin yana so ya yi wani tambihi. Tambihi shine cewar idan aka ce shari'a wanda take amsa sunan masadir ko adilla na shari'a a yanzu ba ta canzawa da dukkanin yanayi da zamani, wani zai ɗauka zai waɗansu tambayoyi za su iya sawwarowa, za su iya halattowa ga zihinin mai sauraro.
Mm. Na'am.
Ta yadda zai ga cewar idan aka ce ba ta canzawa, da ma'anar kenan dukkan abin da aka yi duk da irin kaifiya da shakali ɗin da ya kasance an yi tatbiki ko kuma an aikata wannan shari'a ɗin a wancan zamani ɗin, to dole ya kasance har a wannan zamani ɗin ma da irin wannan shakali ɗin aka aikata ta. Misali, kamar yanzu idan ya kasance wata mas'ala ta shari'a sai ya kasance ta faru a zamanin saukar da wahayi kuma ta ci gaba da faruwa ko kuma ta faru a wannan zamani ɗin, amma sai ya kasance usulubin da aka bi gurin warware waccan mas'ala ɗin ta hanyar bayyanar da hukuncinta ta hanyar istinbat al-hukm shar'i shi ne za a yi amfani da shi a wannan yanayi ɗin ko kuma a wannan zamani ɗin.
Na'am. Na'am.
Sakamakon me? An ce ba ta canzawa, ba ta taghayyur, ba ta tabdil. Zai kasance kenan idan har ya kasance ka'idar haka ne, to abin da aka yi tatbiki akan wata matsala da ta faru a wancan zamani ɗin zai yi wahala ya kasance an yi tatbikinsa a wannan zamani ɗin.
Sam.
Sakamakon menene? Akwai canje-canje na yanayi da lokaci da ita kanta al'umma ɗin. Idan kuma har ya kasance ba za a iya wannan tatbikin ba, to wancan ƙaulin da ya ce ba ta canzawa, ba ta taghayyur, ba ta tabdil zai kasance menene? Ba shi da misdaƙi. In ya kasance ba shi da misdaƙi, zai kasance menene? Ba a mahalli yake ba kenan.
Tabbas.
Nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, wani zai iya yin ishkalin cewar idan aka ce shari'a ɗin ba ta canzawa, ba ta taghayyur, ba ta tabdil, zai kasance in har yanda aka saukar da ita a wancan zamani ɗin haka za ta ci gaba da wanzuwa har wannan zamani ɗin, to ai akwai masail ɗin da ya kasance a wancan zamani ɗin babu tasawurin su ma, ballantana a Hassan, ballantana har ya kasance suna da wujudi a zahiri ko a kharij, a waje, wanda kuma a wannan zamani ɗin akwai, wanda idan aka ɗauko ita waccan mas'ala ɗin ko kuma wancan hukunci ɗin ba za a iya tatbikin sa a yanzu a wannan zamani ɗin ba.
Ba tunaninsu sam. Na'am.
Sakamakon menene? Ita wannan mas'alar da ta faru a wannan yanayi ɗin ko a wannan zamani ɗin ba ta da misdaƙin da zai kasance ta iya amsar hukuncin da ya daidai da wancan zamani ɗin na saukar wahayi. Wanda idan har haka ne, to zai kasance wannan ka'idar da ya ambata na cewar ba ta canzawa, ba ta tabdil, ba ta taghayyur zai kasance ba shi da menene, ba za a iya tatbikin sa ba, ba za a iya imtithal ɗinsa ba, ba za a iya aikata shi ba. In har ya kasance ba za a iya aikata ba, zai kasance menene? Ba da wujudi, ba da athar, ambatarsa zai kasance menene? Abathan ne, kamar zai kasance ba da wani tasiri kenan. Ƙari akan haka, nukuta ta biyu kenan wanda dukkanin ishkalin malam zai warware a hankali.
Na'am.
Zai kasance in har ya kasance akwai wata nukuta a wannan zamani ɗin daidai da yanayi da muhalli da zamani da al'ummar da suke ciki, cewar akwai wata matsala da za ta iya bujurowa sakamakon ko ba a sami irinta ba a lokacin saukar wahayi, ko kuma a'a an samu irinta amma yadda aka yi ilaji ɗinta, yadda aka yi maganinta, yadda aka yi istinbaɗin hukuncinta ya sha bamban daga wancan zamani ɗin da zuwa wannan zamani. Idan haka ba zai iya kasancewa menene an yi tatbiki ba, ɗaya daga cikin waɗannan fuskokin da muka ambata a baya, to zai kasance fil jumla ko kuma a dunkule zai kasance ita shari'a ɗin kenan tana da naƙasu.
Na'am. Eh, lalle za a fahimci haka.
Zai kasance tana da naƙasu da har akwai wasu masail ɗin da ba ta iya menene ilajin su ba, ba ta iya magance su ba, ba ta iya magance su ba ta hanyar menene sama musu da hukunci daidai da shari'ar da ya kasance fiyayyen halitta ya zo da ita, wanda ya kasance ake istinbadin hukumar shari'a da ita.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na shari'a haka.
Don haka bisa wa'annan nuktoti ɗin ba mamaki da ma wa'ansu wanda ya kasance malam bai ambata ba.
Sai malam yake so ya tafsiranci ko kuma ya bayanin cewar wannan taghyir ɗin da tabdil ɗin da aka ce shari'a ba ta yi, tana kuma yin daidai da kowane irin zamani da muhalli ɗin da ya kasance al'umma sun samu kansu, yana da wata ma'ana. Ma'anar shine a dunkule cewar akwai abin da ya sha, akwai wani istilahohi ko kuma wa'yansu unsurori guda biyu da muke da su. Na ɗaya wanda ake kiransa da ithbat, wani kuma wanda ake kiransa da menene? Mutaghayyir.
Na'am.
Akwai wanda ya kasance tabbatacce ne, akwai kuma wanda ya kasance menene? Yana caccanzawa.
Na'am.
Don haka a taƙaice zai mayar da bayanin cewar a ina wanne ne tabbatacce, wanne ne kuma yake caccanzawa. Don haka a taƙaice ita shari'a ɗin, malam yana so ya bayanin cewar a dunkule tana yin daidai da dukkanin wani zamani da aka samu kai, da dukkanin wani yanayi da lokaci da ya kasance al'umma ta samu kanta. Tun daga lokacin da ya kasance an saukar da ita lokacin wahayi har lokacin da zai kasance an tashi alkiyama.
Mm.
Don haka bisa wannan sai yake so ya ce ita shari'a ɗin tana da ƙabiliya, da ma'anar tana da imkaniyar yiwuwar ya kasance ta fuskanci dukkanin wani yanayi, dukkanin wani zamani, dukkanin wani al'umma, ta yi daidai da sha'aninsu da lokacinsu da yanayinsu, wanda zai kasance menene ta iya fitar, an iya fitar da hukunce-hukunce wanda za su yi daidai da masail da ya kasance wani al'umma ɗin ta samu kanta gurin fitar da hukuncin da ya kasance zai yi daidai da al'umma ɗin da yanayinta da abin da ya shafi wannan lokacin da take ciki.
Masha Allah. A duk lokacin da suka buƙata.
A duk lokacin da suka buƙata. Ta yadda zai kasance ita shari'a ɗin tana yin daidai da dukkanin wani thakafa da al'umma da ya kasance ta samu kanta a wannan lokacin ɗin, ko kuma wani tatsawur ko wani ci gaba da ya kasance ta samu kanta a wannan lokaci ɗin fiye da wancan lokaci ɗin na baya.
Mhm. Ci gaba.
Nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, za ta yi daidai da dukkanin masail ɗin da za su kasance sun bujiro. Sawa'un sun bujiro a wancan lokaci ɗin ko a wancan lokacin saukar wahayi, ko kuma ba su bujiro ba sai a wannan yanayi ɗin ko a wannan zamani ɗin. Sannan kuma za ta kasance ta yi daidai da dukkanin waɗansu ma'ayir da ma'aunai na dukkanin zamaninnika ɗin guda biyu, sawa'un a wancan ne ko kuma a wannan zamani ɗin ne. Ta yaya? Ta yadda yake cewa rashin canjinta, rashin taghyir da tabdil ɗin da ya kasance shari'a ta tabbatar da cewar ba ta yi, ba ta yi ne a cikin menene? Asali da asasi da usul na shari'a.
Na'am. Aha.
Shine a nan guri ɗin ba ta yin canji.
Na'am.
A ina ne ake samun wannan taghyir ɗin kuma? Shine a cikin abin da ya shafi kaifiya gurin tatbiƙin hukunci a cikin masadik ɗinta.
Mhm. Amma dai asalin tushen
Masadik asalin tushe baya canzawa.
haka.
Don haka shine zai kasance mi'iyari ko ma'auni da ake yin ruju'i zuwa gare shi domin fitar da hukunce-hukunce. Amma in aka fitar da wannan hukunci ɗin, lokacin da ake so a yi tatbiƙinsa, a aikata shi, a yi imtithal ɗinsa akan abin da ya shafi wani misdaƙi daga cikin masadik ɗin wannan asali ɗin, to zai kasance shi kuma wannan misdaƙi ɗin zai iya kasancewa ya canza, ba matsala ba ne.
Mm.
Gurin kaifiyar tatbiƙi, gurin kaifiyar imtithal, gurin kaifiyar ada ɗin wannan hukunci ɗin.
Hanyar da zai zama an aiwatar da shi. Mm.
Yawwa, malam zai ba mu misali.
Na'am.
Idan muka ɗauki Malam Ibrahim kamar misalin abin da ya shafi riba, za mu ga asali ce, ita riba asali ce, wani hukunci ne wanda ya kasance yana da asali da asasi, wani ginshiƙi ne.
Mhm. Na'am.
Don haka shi wannan thabit ne, baya canzawa.
A tabbace. Mhm.
Asalin ita menene? Wujudin riba.
Tabbatacce ne shi.
Tabbatacce ne, don haka ba zai canza ba. Don haka wannan misdaƙin malam kenan na cewar menene ita shari'ar fiyayyen halitta ba ta canzawa.
Mm.
Amma idan muka zo gurin istikhraj ɗin hukunce-hukunce na abin da ya shafi riba a cikin abubuwa wa'yansu domin a yi tatbiƙin wannan hukunci ɗin a cikin abin da ya shafi wa'yansu masail na ita riba ɗin, za mu ga cewa daga wancan zamani na saukar wahayi zuwa wannan zamani inda muke ciki za a iya samun bambanci da akwai taghayyur da tabdilat gurin tatbiƙin wannan hukunci ɗin.
Shirus. Mm. Mm.
Sakamakon menene? Akwai bambanci na asalin samuwan mas'ala ɗin da kaifiyar tatbiƙin hukunci ɗin akan ita wannan mas'ala ɗin, sakamakon menene?
Mm.
Canje-canje na yanayi da muhalli da kuma yanayin ita al'umma ɗin.
Mm.
Kamar misali idan muka ɗauki ita riba ɗin, za mu ga cewar riba tun a asali kamar yadda malaman fiqh suka kassama ta, za mu ga cewar kaga akwai riba wadda ta kasance ta bashi, akwai kuma riba wadda ta kasance ta mubadala, kamar abin da ya shafi mu'amala kenan.
Ya zama wurin canje-canje.
Canji canji daga wannan, wannan ya sayowa da wannan wani abu sai ya ƙara masa ko wani abu makamancin haka.
Haka.
Kamar idan kuma muka ɗauki abin da ya shafi bashi, mutum ya kasance ya ba wa mutum bashi, sai ya sharɗanta masa cewa lokacin da zaka dawo min da wannan bashi ɗin zaka ƙara wani abu a kai.
An ƙara ruwa kenan.
An ƙara ruwa kenan. Kaga wannan riba ta tabbata. Kaga asalin riba kenan.
Tabbas.
Amma idan muka zo gurin tatbiqinta ita yanzu mu ƙaddara cewar in muka ɗauki abin da ya shafi bashi na riba.
Mhm.
Asalin riba tabbatacciya ce tun a zamanin wahayi har zuwa wannan zamani ɗin. A cikin wannan kuma ɓangare ɗin na abin da ya shafi me bashi ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Akwai ta tun a wancan zamani ɗin, akwai har zuwa wannan zamani ɗin.
Haka.
Amma idan muka duba gurin kaifiyar misda ko kuma kai, na'am, hanyar fitar da misdaƙin riba ɗin daga wancan zamani ɗin zuwa wannan zamani ɗin, za mu ga cewar akwai nau'in a wani ɓangare ɗin akwai bambanci.
Hanya.
Kamar yadda ya kasance a wancan zamani ɗin idan aka ce ta riba ce ta abin da ya shafi bashi, zai iya kasancewa mutum zai zo a wancan lokaci ɗin ko da waƴansu 'yan kwabbansa ko kuma waƴansu wani abu da ake amfani da shi gurin cinikayya ɗin zai iya zuwa da shi.
Mm. Mm. Mm.
Shine wannan abin da ya kasance mutum idan ya ba da bashi ɗin, to idan ya ƙara, in ya sharɗanta masa sai ya ƙara lokacin da zai kawo, sai a ce yanzu wannan an yi riba.
Mm.
Amma yanzu a wannan zamani ɗin, a waƴansu gurare ɗin ma yanzu kamar waƴansu inda suka ci gaba sosai, za ka ga cewar mu'amala ta wannan hanyar wata umla ko kuma wata takarda ta kuɗi ko wani yawwa, ga wani kuɗi a hannu da za a ba da bashi har ya kasance an ƙara, an sharɗanta in za ka ƙara, in za ka dawo da shi sai ka ƙara.
Mm. A ce dai ga kuɗi a hannu a zo da shi.
Za ka ga cewar ma ba su amfani da ire-iren wannan abubuwa ɗin.
Mm.
Abubuwa ne yanzu da suka koma cikin abun
Ake amfani da lambobi a cikin account.
lambobi ne a cikin account.
Mm. Haka.
Ko mota mutum zai hau, ko wani abu zai siya, ko wani ko duka zai kasance mene ta wannan hanyar lambobi ɗin ne ake.
Ko sayayya zai a shago. Mm.
To abin tambaya a nan guri ɗin, yanzu idan muka koma abin da ya shafi harkar banki, duk da kaga duk wayannan lambobi ɗin da kuka ambata duk abin da ya shafi harkar banki ne da sauransu, sawa'un a waya ne ko a kwamfuta ne ko kuma a cikin wata na'ura ce daban, za mu ga cewar hanyar daidai tana komawa zuwa menene banki ne.
Tabbas. Mm. Mm.
Muƙaddara cewar mutum sai ya kasance wannan 'yan mas'alar da zan ambata, malamai sun yi bahasi akan ta, kuma a wannan zamani ɗin da muke ciki sun yi bahasi akan wannan masail ɗin, ta yadda za mu fahimci shin cewar wancan hukunci ɗin da aka tabbaka a lokacin saukar wahayi shine har a wannan zamani ɗin ko kuma zai sha bamban, wanda duk kuma duk da cewar menene suna karɓar sunan menene riba ɗin.
Mhm. Na'am.
Ta yadda yanzu muƙaddar cewar mutum ya je banki ya amshi bashin kuɗi, da ya amshi wannan bashin kuɗi ɗin sai suka ce yanzu lokacin da zai dawo da shi da sharɗin sai ya ƙara wani abu a kai.
Mhm.
Wannan ƙari ɗin shin zai amshi sunan riba da waccan unwani ɗin a wannan lokacin saukar wahayi ɗin ko ba zai amsa ba? Ta yadda suka yi bahasin cewar ƙarin wannan zai iya kasancewa ya zo da waɗansu fuskoki daban.
Mhm.
Zai iya kasancewa ƙari ne muƙabil ɗin waɗansu ayyuka da waɗannan ma'aikatan bankin suka tashi da shi, ta yadda ya kasance lokacin da zai dawo da wannan kuɗi duk zai dawo da shi menene su ladansu shine wannan ƙari ɗin.
Mhm.
Zai iya kasancewa wannan ƙari ɗin da aka yi masa muƙabil ɗin waɗansu abubuwa ne da ya yi istifada da su, da ma'anar ya yi amfani da su.
Mm. Saboda ya amfani da dukiyar.
Ya amfani da wannan wa'in tafsiri na farko ne aikin da suka tashi suka yi masa, tunda ba maki sai ya cika takardu ko sai ya cika, sai ya kawo wa'yansu abubuwa ko kuma sai sun riƙe masa wata amana da makamantan irin wannan.
Mhm. Tabbas.
Saboda akwai bashin da mutum sai ya kai wani abu an riƙe sannan sai a bashi wannan. Riƙe wannan abun ba maki yana da wa'yansu abubuwa da yake da buƙatar wajen kulawa.
Mm. Na'am.
To wannan ƙari ɗin zai kasance muƙabil ɗin wannan kulawa ɗin. Ko kuma a'a, wata istifada zai yi, ba maki sai ya je ya yi amfani da wannan kwamfuta wannan guri ɗin, ko kuma sai ya yi amfani sai an turo masa da wani misali ko wani application da sai da aka shirya masa shi sannan zai yi amfani da shi da makamantan irin wannan.
Mm.
To duka wannan ƙari ɗin zai kasance muƙabil ɗin wannan istifadar da ya na wannan abubuwan da ya kasance an hayya masa.
Mm. Tunda sun yi mai wani abu da ya zama ya amfana da shi.
Ahsantum. To kaga idan aka ce wannan ƙari ɗin shin zai yi daidai da abin da ya kasance irin ƙarin da ya kasance a wancan zamani ɗin na shari'a na cewar yanzu na baka ya ba da naira 100 misali, to in zaka dawo da shi zaka ƙara naira 10, ko kuma ba zai kasance irin wancan hukunci ɗin ba. Wanda malamai suka yi bahasi wanda suka fitar da natija ko kuma suka kai ga natijar cewar zai iya kasancewa ma damar ya kasance muƙabil ɗin wata wazifa ce wadda ta kasance a shari'ance ko kuma a ma'ayir na shari'a, sawa'un Nassi ne ya zo da shi ko kuma waɗansu ƙa'idoji ne na shari'a suka yi imda ɗinsa, misali hankali ko wani abu makamancin haka.
Mm. Mm.
Ma damar ya kasance haka ne, to wannan ƙari ɗin zai kasance muƙabil ɗin wani abu ne wanda ya kasance Ahsantum, wani aiki ne, muƙabil ɗin wani aiki ne ko wani abu ne wanda ya kasance za a iya istifada da shi.
Wani aiki da suka mashi.
Ma damar ya kasance za a iya istifada da wannan abu ɗin, wannan abun, to zai kasance menene wannan tabadul ɗin na mu'amala ɗin ba zai kasance batil ba.
Mm.
Sakamakon menene?
Na'am, tunda ba riban ba ne.
Ba zai kasance batil ba, ba zai kasance ba a mahalli yake ba. Sakamakon muƙabil ɗin wannan abin da aka bayar yayi an yi menene istifada da wani abu wanda ya kasance a shari'ance ta yadda da shi, min babin ko ta zo da shi ko kuma ya kasance menene ta yi imza ɗinsa. Saboda dukkanin abin da ya kasance al'umma suna amfanuwa da shi ko kuma suna aiki da shi zai kasance ɗayan biyu, ko dai wanda shari'a ya kasance ta zo da shi wanda da babu shi, ko kuma wanda ya kasance a'a ta zo ta same shi ne sai ya kasance ta yi imza ɗinsa, misali ta yadda da shi, ta tabbatar da shi.
Mm. Mhm. An tabbatar da shi. Mm.
Wannan tabbatarwa ɗin kuma zai iya kasancewa ta tabbatar da shi haka ne haka nan kai tsaye, ko kuma a'a gurin kafin ta tabbatar da shi ta yi masa canje-canje sannan ya kasance ta tabbatar da shi, wanda wannan bahasi ɗin yana cikin ilimi na usul.
Mm. Mm.
Wannan babi ɗin kenan. Kaga a asali za mu ga cewar menene abu ne guda ɗaya, asalinsa guda ɗaya ne, riba ce. Amma gurin tatbikin wannan hukuncin riba ɗin daga zamanin saukar da wahayi zuwa wannan zamani ɗin a misdaƙinsa zai kasance menene yana da bambanci.
Mm. Lallai zai zama a waje kamar yadda kuka yi bayani zai zama akwai bambanci.
Na'am, akwai bambanci.
Tunda a wannan zamanin zai zama tunda akwai wayewa ta yi kamar yadda kuka ce wani.
Akwai wani taɗawur, akwai wani ci gaba wanda ya kasance babu a wancan zamani ɗin, kuma wanda ya kasance al'umma tana da buƙatuwarsa kuma shari'a ta yarda da shi, zai kasance menene tatbikin wannan hukunci ɗin daga wancan zamani ɗin zuwa wannan zamani ɗin zai kasance misali ya canza, amma asalin hukunci ɗin zai kasance ahsantu,
Na'am. Mm. Kin yana nan a tabbaci. Shi kanshi wanda ma aka yi ma aikin zai ga cewa ƙila an tura masa application an yi kaza, ƙila sai da aka yi wani abu na ta kwamfuta aka turo mai ya cike form da sauransu.
ahsantu,
Saboda haka wannan ɗan ƙarin da zai ga an mashi matuƙar ba an wuce gona da iri ba zai ga cewa ya dace da hidindimun da shi ma aka mashi muƙabil wannan aikin kamar da kuka ishara.
ahsantu. Ƙari akan haka, wani misalin da malam zai ba mu shine muƙaddar cewar yanzu shi mai kuɗi sai ya kasance ya je ya ajiye kuɗinsa a banki.
Na'am.
To sai ya kasance an masa wani ƙari lokacin da ya kasance yana so ya zo ya ɗauki kuɗin shi.
Mhm.
Shin shi wannan ƙarin shi ma riba ne ko ba riba ne? Nan ma malamai suka tattauna a kai, ta yadda suke ganin cewar ma damar ya kasance an yi istifada ne da kuɗinsa, saboda shi banki a lokacin da mutum ya je ya ajiye kuɗin shi, ai ba ajiye kuɗin kawai yake haka nan ba.
Haka.
Zai tashi da akwai wani aiki da yake tashi da shi domin ya kasance an juya wannan kuɗi ɗin.
Tabbas.
Wannan juyin wannan kuɗi ɗin ma damar ya kasance an juya shi a mahalli wanda ya kasance ko kuma a cikin mu'amala da ta kasance ta shari'a, wanda daman tun a lokacin da mutum zai ajiye ya san cewar shi banki ba yana ajiye wannan kuɗi ɗin ba ne. To don haka kaga kenan ya san da cewar za a yi mu'amala da abin da ya kasance mallakinsa ce. Bisa wannan yadda ɗin kuma ya ajiye wannan kuɗi ɗin a haka.
Tabbas.
To zai kasance misali duk ribar da za a samu za a iya bashi wani ahsantum.
Mm. Wani kaso.
Don haka in har ya kasance kaga wata mu'amala ce da ya kasance kamar za ta iya shiga babi na mudaraba.
Mm. Mudaraba tabbas.
Idan har ya kasance in za ta shiga wannan babi ɗin a cikin abin da ya shafi mudaraba, za mu ga cewar ai kaga akwai raba ahsantum.
Riba.
Duk da cewar ita raba ni riba a abin da ya shafi mudaraba za mu ga cewar nisbiya ce.
Mm.
Misali kaso kaso ne.
Kaso ne. Mm.
Kowa za a gaya mai kasansa tun lokacin mudaraba ɗin. Amma dai a ita ma a banki zai kasance misali lokacin da ya kasance ba maki zai iya kasancewa da sharɗi na ikhtiyarin cewar duk abin da suka samu abin da suka ga dama su baka, ko kuma a'a idan ya kasance bisa waɗansu sharaɗai, duk da ba zai iya ɗaukan gurin taksim da raba ita wannan riba ɗin, ba zai iya ɗaukan irin nafsin yadda ake raba abin da ya shafi riba ta mudaraba ba, amma asalin matsala ɗin zai kasance misali ba a mahanga ta shari'a abu ne wanda zai kasance a mahalli yake halal ne, kuma mutum zai iya karɓar wannan abin da ya kasance sun dawo masa da shi ko kuma sun ƙara masa. Wanda kaga haka ɗin yana da ma'anar cewar madamar ya kasance an bisa ma'aunai na shari'a, yanda a bisa ma'aunai na shari'a da mahanga ta ilimi hakan ya kasance tabbatacce ne, to mutum zai iya kasancewa ya karɓa, kuma zai kasance hukunci ɗin ya sha bamban da lokacin da ya kasance asalin wahayi ya sauka.
Na'am. Mm. Tabbas.
Ire-iren waɗannan misali ɗin malam ya ambata mana, wanda ya kasance ya ba da misalsalin da yake yin nuni da cewar taghyir yana zuwa ne a cikin abin da ya shafi misdaƙi gurin mathala hukuncin wata mas'ala.
Amma asalin matsala ɗin zai kasance abu ne wanda ya kasance thabit, tabbatacce a shari'a, wanda zai kasance baya canzawa. Wanda in abin mu ƙara ba da misali ne, idan ya kasance abin da ya shafi riba ta abin da ya shafi mu'amala mutabadila tsakanin saye da sayarwa.
Na'am.
Kaga akwai inda ya tabbata a shari'a, inda riba ta tabbata daga cikin mawarid ire-iren wannan gurare, a cikin ire-iren wannan ya kasance mutum ya ba da wani jinsi na abinci ko na makamancin haka, sai ya kasance da irin jinsin kuma an ba shi irinsa tare da ƙari, aka ce wannan riba ce. Kamar abin da ya shafi alkama ko wani abu makamancin haka, wanda ya kasance a cikin littattafai na fiqh malamai sun ambace su, wanda ɗaya daga cikinsu shine abin da ya shafi zahab da fidda, shine gold da azurfa, wanda in ya kasance za a canza ɗaya da ɗaya, ma damar ɗayan zai fi ɗayan yawa, zai kasance wannan yawan da ya ƙaru a kan miƙdarin ɗayan da aka bayar ko aka karɓa, zai kasance wannan miƙdari ɗin riba ce.
Tabbas. Tabbas.
Wannan miƙdari ɗin, abin da ya shafi wannan zahab da fidda ɗin, shin yanzu irin wannan canji ɗin wanda a wancan zamani ɗin da ana iya canza su da unwanin cewar kuɗi ne a wancan lokaci ɗin. To idan muka ɗauko wancan hukunci ɗin muka yi tatbiƙinsa akan abin da yake amsa kuɗi a wannan lokaci ɗin, shin zai amsa sunan riba ko ba zai amsa sunan riba ba? Wanda akwai takaddu, akwai waɗansu 'yan ƙarafa waɗanda suke amsar sunan kuɗi da su ake canje-canje.
Tabbas. Tabbas.
Shin idan aka samu ɗaya da iri ɗaya ko kuma ɗaya da wani jinsin, shin aka yi irin wannan canjin wanda yake amsar sunan riba a abin da ya shafi gold da azurfa, shin abin da ya shafi wa'yansunsu ba gold da azurfa ba amma suna yin mu'amala, suna karɓa aiki irin na gold da azurfa, wanda shine canza kuɗi da sunan wannan kuɗi ne, ana iya saye da sayarwa tsakanin, ana iya saye da sayarwa ta sayan wani abu ko kuma tsakaninsu a yi tabadul tsakanin wannan kuɗi da kuɗi ɗin, an yi musayansu, shin yana karɓar sunan riba ko kuma baya karɓa?
Ya zama an yi masayansu.
Ire-iren waɗannan masail. Misali na uku na ƙarshe da malam ya ambata mana shine abin da ya shafi kamar harkar tafiya. Abin da ya shafi abin nan tafiya ta shari'a, asalinta baya canzawa. Tafiya ta shari'a tun daga zamanin wahayi har zuwa wannan zamani ɗin abu ne wanda ya kasance tabbatacce, baya canzawa, thabit ne, usul ne, asali ne, asasi ne a cikin abin da ya shafi shari'a.
Tabbas.
Amma bisdaƙinsa fa shine ya tagayyar, ya tabaddal. Ta yaya? Ta yadda idan muka ɗauka a wancan zamani ɗin, Malam Ibrahim, tafiya ake yi a radiyya, ake tafiya ɗin a faɗi ake yin tafiya, ba a yin tafiya toliya.
Kamar ya? Aha.
A wancan zamani ɗin shine masafa, idan aka ambaci masafar da za ta karɓi sunan tafiya, shine ya kasance an yi tafiya a kwance.
Nisan
Misali kawai ya kasance daga wannan mahalli ɗin zuwa wancan mahalli ɗin, ma damar ya cika wannan masafar, wannan nisa ɗin ta cika, sai ya kasance wannan shari'a, wannan tafiyar ta kasance ta shari'a, ta yadda zai kasance an rage sallah a cikin salloli masu raka'o'i huɗu, an kuma ajiye azumi misali.
nisa ɗin. Haka.
Amma yanzu Malam Ibrahim, za mu iya ganin cewar akwai masafa da ta kasance toliya ce. Misali mutum ya tashi a jirgin sama misali, wannan masafa ɗin da zai bi ba dole ta kasance a faɗi ta kai a mahanga a wancan zamani ɗin na saukar da wahayi ba. Ba ma dole ya kasance an kai ta ba, amma a tsayi a tafi tun daga ƙasa a yi sararin samaniya.
Kamar yadda jirgi yake dai daga ƙasa zuwa sama.
Na'am, zai kasance ta iya kaiwa masafar da idan ta kasance da a faɗi ne, to yanzu zai kasance misali za a yi ƙasar ne sannan kuma za a ajiye azumi ne. Kuma ba dole ne ya kasance lokacin da aka tashi aka yi sama ɗin a faɗi ma ya kai wannan adadin da zai kasance su ya karɓi sunan masafa ta shari'a ba.
Tabbas.
To yanzu a wannan tuliya ɗin, kaga dukkan su sunan su safar fa, tafiya ce.
Duk kowane tafiya ne.
Don haka a asalinsa akwai wujudinsa a cikin shari'a, don haka kuma ba zai menene baya canzawa.
Na'am.
Amma gurin menene kaifiyar tatbiqin hukunci na safar a bisa daga wanda ake fito da shi, ake fito da hukunci din daga masadar na shari'a bisa mahanga ta ilimi. Shin yanda ake tatbiqin sa abin da ya shafi aradiyya haka ma yake a tuliya
Ta fuskacin ɗabbaƙa hukuncin kenan in tafiyar ta.
ta fuskacin ɗabbaka hukuncin, ko kuma ba haka ba ne? Wa bil khusus ma idan ya kasance an yi nisa a tsaye din da zai kasance wannan nisan a tsaye ya kai masafa ta faɗi, kuma sannan ba a yi tafiya a faɗi ba. Kaga wani idan ya kasance za a iya yin tafiya a tsaye Sannan kuma a faɗin ma ya kai masafa ta shari'a. Kaga wannan mutum ko da ba a bisa miƙdari na tsaye ɗin ba, a na faɗin zai iya karɓar sunan menene masafa ta shari'a har ya kasance ya yi tatbikin hukuncin masafa ta shari'a. Amma idan ya kasance kawai tuliya ne kawai, ta tsayen ne kawai, kuma bai amshi sunan ta faɗi ba, to yanzu za a iya masa tatbikin hukuncin masafa ta shari'a a tulance, a yi afwan, a aradance, a faɗi, ko kuma ba za a yi masa ba.
Tabbas. Ta tsaye ne. Ta faɗi.
Wanda kaga wannan shi ne malam yake so ya bambanta mana idan inda ya ambaci cewar hukunce, afwan, masadir na shari'a ko kuma shari'a da sura ta gama gari ba ta canzawa da dukkanin yanayin da aka samu kai na lokaci ko muhalli ko ita al'umma ɗin, yana da ma'anar cewar a cikin abin da ya shafi usul ɗinta, abin da yake menene thabit na ɓangaren usul da asali da asasin masail ɗin. Amma a cikin abin da ya shafi kaifiya ko kuma abin da ya shafi tatbiƙin hukunci a cikin masadik ɗin wannan mas'ala ɗin, to wannan yana canzawa daga zamani zuwa zamani ko kuma daga lokaci zuwa lokaci ko kuma yadda ya kasance al'umma ta samu kansu. Bisa wannan bayani ɗin malam yake so ya kauda ko kuma ya ba da amsar cewar ba wai ana nufin yadda aka yi tatbiƙin hukunci a wata mas'ala a zamanin saukar da wa'ayi to labudda a wannan zamanin ma irin da wannan kaifiya ɗin za a yi tatbiƙin ta a wannan zamani ɗin ba. Na farko, ba kuma yana da ma'anar cewar akwai waɗansu masail waɗanda ya kasance yanzu sun faru waɗanda ba za a iya ilaji ɗinsu ba, za a iya maganin su ba, sakamakon menene ba su irin su ba su faru a wancan zamani ɗin ba lokacin saukar wahayi.
Magance su.
Ba kuma yana nufin cewar ita kanta shari'a ɗin tana da naƙasu ba ne ta yadda zai kasance akwai masail ɗin da zai kasance ba za a iya ilajin su ba, ba za a iya magance su ba.
To malam, bari mu ɗan je hutu na rabin lokaci haka, bayan dawowa sai zama mun ɗora insha Allah.
Khairan insha Allah.
Masu kallon masu girma, za mu ba malam da ku masu kallon mu hutu na rabin lokaci haka, wanda bayan dawowa insha Allah zai zama malam ya ɗora. Da fatan za a ɗan jira mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu har ƙarshen shirin. Akan kula, barkanku da dawowa.
Sannu Malam Ibrahim.
Na'am.
Malam Ibrahim, zuwa nan guri ɗin malam ya gama bahasi akan abin da ya shafi ijtihadi ko kuma abin da muke ƙudurcewa a cikin abin da ya shafi ijtihadi, wanda a taƙaice ya yi mana bayanin ma'anar ijtihadi, sannan kuma ya gaya mana hikimomin cikinsa wanda ya taƙaito akan abin guda biyu, sannan kuma ya ɗauki wata nukuta daga cikin ta'arifin da ya ba wa ijtihadi wanda shine abin da ya shafi canji ko taghyir da tabdil, ya bayyana mana me yake nufi da shi a cikin abin da ya shafi usul na masail na shari'a da kuma abin da ya shafi gurin abin da gurin kaifiya, gurin tatbiqinta da imtithal da aikata ta.
Na'am. Haka. Tabbas. Tabbas.
Shine ake samun canji a nan, amma asalin matsala ɗin ba a samun canji.
Tabbas.
Sai yayi daga nan guri ɗin sai ya kasance ya shiga maudu'i na gaba wanda shine aqidatuna fil mujtahid.
Na'am.
Wanda a nan guri ɗin duk da a baya malam ya ambata mana maudu'in da ya gabata ijtihadi wazifa ɗin ce, aiki ɗin ne.
Aikin da ake tashi da shi.
Wani me aiki ɗin shine malam ya ambata mana duba da komawa zuwa masdara, masadir ko adilla na shari'a domin me a yi istinbatin hukunci na shari'a bisa waɗansu mas'aloli da suka bujuro wa al'umma domin ya kasance sun san me hukunci ko mahanga ta shari'a akan wannan al'amari ɗin, gurin yi su yi, gurin bari ya kasance sun bari.
Na'am.
Amma wa yake tashi da wannan wazifa ɗin? Shine ce mujtahidi. To menene aƙidar mu? Me muke ƙudircewa ga abin da ya shafi mujtahidi? Daga nan guri ɗin Malam Ibrahim, kafin mu shiga cikin maudu'i ɗin, za mu ga cewar da wazifar da wanda yake tashi da ita wayansu abubuwa ne masu gayar muhimmanci a cikin shari'a kuma a bisa ma'aunai na ilimi da karatu. Ta yadda ya kasance, me yasa hakan ya tabbata? Wayannan abubuwa ɗin sun tabbata ta yadda ya kasance a bisa mahanga ta shari'a sun kasance menene tabbatattu ne a cikin shari'a. A tabbatatta su ma menene a cikin ɓangaren abin da ya shafi aqida. Ba abin da ya shafi misali fiqh ko usul ko akhlaq ko na makamancin haka ba, a cikin abin da ya shafi aqida.
Na'am.
Hakan yake yin nuni da menene manzilar su da matsayin su da darajar su a cikin da'ira ta shari'a. Ƙari abin da ya shafi ilimi ko kuma bisa ma'auni na ilimi, yanda ya kasance malamai sun tsaya tsayin daka sun yi bahasi domin fito da haƙa'iq ko haƙiƙanin ita wannan wazifa ɗin da wanda zai tashi da wannan wazifa ɗin.
Wazifa.
Don haka Bisa wa la'akari da waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, misali matsayinsu a shari'a da matsayinsu a ma'auni na karatu na ilimi, yake yin nuni da cewar ba kowa da kowa ne zai iya tashi da wannan wazifa ɗin ba, ballantana har ya amshi sunan mujtahidi ko kuma ya amshi sunan wanda yake tashi da sunan da aiki da aikata ko kuma matsala abin da ya shafi ijtihadi ba. Ba kowa da kowa ne ke iya yi ba. Na biyu, za mu fahimci cewar ita wazifa ɗin tana da buƙatar ya kasance an yi taka tsantsan a cikin abin da ya shafi sha'aninta.
Mm.
Saboda menene? Darajarta ko kuma da girmanta a cikin abin da ya shafi shari'a. Ta yadda ya kasance a shari'ar ma tana daga cikin marhala ta farko na aƙida, wanda daga aƙida ne ake samun abin da ya shafi fiqh, sai akhlaq, sai abin da yake biyowa baya.
Tabbas. Mm. Na'am.
Don haka taka tsantsan a cikin abin da ya shafi ita wannan wazifa ɗin da waɗanda suke tashi da wannan wazifa ɗin yana da matuƙar gayar muhimmanci. Ta yadda kamar yadda zai zo ɗaya daga cikin a'imma, Imam Sadiq, yake ambaton cewar wanda ya kasance kamar ya muƙabalanci wanda yake tashi da wannan wazifa ɗin ta ijtihadi, wato mujtahidi kenan, zai iya kasancewa ya kai mustawar dai tashi yanda ya muƙabalance shi ko kuma yanda ya fuskance shi ko ya kamar ƙin ba shi goyon baya da makamantan haka, zai iya kasancewa kai mustawar da zai iya fita daga da'irar musulunci da musulmai.
Mm.
Don haka abu ne wanda ya kasance yana da gayar muhimmancin da za a yi dukka a ciki. Wane ne yake tashi da wannan, menene matsayinsa, kuma menene matsayin aikin da yake tashi da shi, ta yadda hakan yake komawa gurin ka akan kawukanmu gurin sanin me ya hau kanmu, ta yadda za mu iya gane menene wazifar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana gurin yi mu yi, gurin bari ya kasance mun bari.
Mm.
Yake cewa aƙida ɗinmu a cikin abin da ya shafi mujtahidi, wanda shi duk abin da aka ce mujtahidi ma damar a bisa mahanga ce ta shari'a da ma'aunai na karatu na ilimi, to zai kasance ya cika dukkanin sharaɗai.
Tabbas.
Amma a wannan istilahi ɗin na abin da ya shafi madarasa ta Ahlul Bait wa bil khusus abin da ya shafi menene hauza, duk inda aka ce wannan mujtahidi ne, to zai kasance ya cika dukkanin sharaɗai.
Alaihi salatu wassalam. Sharuɗan dai da kuka ambata a baya.
Na malam ma zai ƙara ambata mana su a nan guri ɗin. Don haka idan har ya kasance ko da ya kai mustawar zama mujtahidi, amma ma damar ya kasance bai cika dukkanin wannan shara'i ɗin ba, wanda shara'i ɗin guda biyu ne wanda malam zai ambata mana sunan gaba.
Mhm.
Akwai sharaɗi na karatu, akwai kuma sharaɗi wanda ya kasance shaksi shi akan kansa ya siffanti da wa'in siffofi kafin ya kasance ya amshi wannan suna ɗin.
Mhm.
To ma damar ya kasance ko da ya kasance ya kai wannan daraja ɗin ta ijtihadi bai cika wa'innan shara'i ɗin ba, jami' lishara'it bai cika su ba, to zai kasance wannan ijtihadi ɗin nasa ba shi da tasiri. Me rashin tasirinsa?
Na'am.
Ce ta yadda zai kasance dukkan wata wazifa da zai tashi da ita gurin istinbat da kuma shari'i za ta kasance menene? Ba ta da thamara, ba ta da tasiri. Ta yaya za mu gane ba ta da tasiri? Ta yadda zai kasance bai zai inganta ga wanda bai kai wannan darajar ta zama mujtahidi ba, ya kasance ya karɓa daga gurinsa gurin aikatawa yayi, gurin bari ya kasance ya bari.
Mushi. Ya bari.
Don haka yake cewa aqidar mu abin da ya shafi mujtahidi wanda ya kasance ya cika dukkanin sharaɗai, abu na farko shine cewar a bisa i'tiqadin mu cewar shi na'ibi ne ko waziri ne in sahhat ta'bir na Imam, Imam sahib al-asr wa zaman, shi na'ibin sa ne.
Mm. Na'am. Asrul zaman.
Kafin mu ci gaba, na'ibi da wace irin ma'ana? Na'ibi ne shi mutlaq, da ma'anar na'ibi ne shi a cikin komai da kowa, ko kuma a cikin kowa da komai, ko kuma na'ibi ne wanda ya kasance an ƙayyade shi a cikin wa'ansu waza'if ban da wa'ansu.
Mm.
Wanda hikimar kawo wannan, malam kamar zai mana sharar fage ne na bahasin da zai yi a nan gaba gurin bayyana cewar shin wannan wazifar wadda ta na'ibanci ko ta zama waziri ko wakili na Imam, shin tana sake babu ƙaidi take, ko kuma a'a an ƙayyade ta akan wa'ansu waza'if ko kuma akan wa'ansu afrad wanda mutum yake da iko ko kuma wannan na'ibin yake da iko a kansu, wanda bahasin su zai zo nan gaba.
Wakili. Mm. Mm. Insha Allah.
Nukuta ta biyu a cikin abin da ya ce inda yake cewa na'ibi ne na Imam, shine cewar shin wannan na'ibantar Imam ne kawai ya keɓanta da ita ko kuma sauran a'imma sun keɓe su ma suna da ita?
Mhm.
Wanda idan da za a duba za a ɗan yi ruju'i, za mu iya cewa da sura ta gama gari Imam ne kawai yake da wannan na'ibanci ɗin.
Na'am.
Sakamakon me? Sakamakon babu wani imami bayan shi. Amma su sauran a'imma da sura ta gama gari ko kuma da na'ibanci na sura na na'am, da sura ta gama gari, ba da sura khasa ba, da sura amma, za mu iya cewa ba su da wannan na'ibanci ɗin.
Irin wannan, irin dai wannan na shi sahibul asr wa zaman.
Na'am, saboda me? Saboda su dukkanin imami ɗin da ya kasance yana raye, to kafin ya kasance ya yi wafati ko ya yi shahada, zai kasance akwai imamin da zai kasance ya tashi. Bal ma zai sanar da wannan al'umma ɗin cewar menene ga imamin da za su kasance sun koma zuwa gare shi. Kamar yadda ya kasance fiyayyen halitta ya yi wasici da Imam Ali da sauran a'imma ma duka, ko wanda ya zo sai kasance ya yi wasici da imamin da zai kasance ya zo bayan shi.
Alaihi salam. Wassalam.
Don haka da su wannan na'ibanci ɗin da sura ta gama gari da sura ta cewar na'ibi ne am, za mu iya cewa Imam ne ya kasance ya keɓanta da shi, sahibul asrar zaman. Amma sauran a'imma zai kasance ba su da wannan imamin, ba su da wannan na'ibancin ko kuma na'ibi da sura ta gama gari. Amma da sura ta khas fa, kamar yanzu ya kasance Imam ya kasance wannan na'ibinsa ne a abin da ya shafi wani ɓangare ko kuma wata al'umma ko wani abu makamancin haka.
Ko ya tura shi wani wuri.
Ahsantum. Shin shi ma ya keɓanta da Imam ko kuma sauran a'imma ma zai kasance suna da su? A nan guri ɗin za mu iya cewa bai keɓanta da Imam ba, sauran a'imma ma suna da su.
Na'am.
A lokacin da suke raye, duk da cewar akwai imami da zai zo bayan su, amma za ka ga cewar sun wakilta wani ya zama na'ibinsu a wata ƙadiyya wadda ta kasance mahdudiya ko kuma muwaqqata. Bi ma'ana maza tana da lokaci, daga lokacin da lokacin ta ya ƙare, to wannan wazifa ɗin ta ƙare.
Kamar wakilci da na wucin gadi.
Na'am, wakilci na wucin gadi. Misali zai je tashi da wata wazifa, ko kuma zai je ya kai wani saƙo, ko kuma zai zauna a wani guri zuwa wata mudda, ko kuma zai riƙe wata mas'uliya zuwa wata mudda, zuwa wani lokaci, to kaga ya ƙare. Ko kuma akwai wata wazifa da zai kasance misali ya tashi da ita, wannan wazifar ma damar Imam yana raye, to zai kasance shi yake tashi da wannan wazifa ɗin, kuma da unwanin cewar shi wakilinsa ne.
Haka.
Amma zai kasance menene, wakilinsa ne khas a wannan bigire ɗin ko kuma a wannan wazifa ɗin ko a wannan lokaci ɗin ko wani abu makamancin haka. Da dukkanin ɗaya daga cikin waɗannan nau'o'i ɗin zai kasance ba Imam ne sahibul asr wa zaman ya kasance ya keɓantu da wannan na'iba, wannan niyaba ɗin khassa ba. A'a, zai kasance sauran a'imma ma su ma suna da wannan nau'in na wannan niyaba ɗin, wanda tsayin tarihi ta hanyar ruwayoyi ya tabbatar da cewar sauran a'imma suna da wa'yansu wakala ko kuma wa'yansu wanda ya kasance sun wakilansu ko wa'yansu wanda ya kasance sun nassaba a wa'yansu wazifofi wanda ya kasance ko ya shafi lokaci ko muhalli ko kuma wata wazifa wanda ya kasance tana da alaƙa da ɗaya daga cikin wa'yannan kaso ɗin guda biyu, muhalli ko lokaci.
Na'am. Wakilansu.
Wannan nukuta ɗin kenan. Sai yake cewa shi mujtahidi na'ib ne na Imam a hali ta gaiba, a lokacin da ya kasance Imam ya kasance ga'ib ne, ya kasance baya cikin wannan al'umma ɗin, kamar wannan lokaci ɗin da muke ciki. Wanda abin tambaya ɗin, wanda duk da amsa ɗin ta fito a cikin bayanin da malam ya gabatar mana, shine cewar ita wannan na'ibanci ɗin, shin na'iban wadda ta kasance ta gama gari ce a lokacin da baya nan, wanda malam zai mana bayanin na'ibanci da ma'ana ta gama gari da kuma ta wadda ta kasance khassa, da bambanci wa'insu wa'inda suka kasance bambanci na asali na asasi wanda suke bayyana bambanci tsakanin na'ibanci ko kuma wikala ta gama gari da kuma wadda ta kasance keɓantacciya ga wani mutum ko wa'insu afrad. To shi ita wannan ta gama gari ɗin ita ce ta lokacin da ya kasance Imam baya nan. Amma wadda ta kasance keɓantacciya, shin Imam yana da ita kafin ya kasance ya zama baya cikin wannan al'umma ɗin, ko kuma ya kasance, ko idan ya kasance yana da ita, to zai kasance zai ci gaba da samar da ita idan ya kasance ya dawo cikin wannan al'umma ɗin? Amsa a nan guri ɗin ya kasance yana da ita, eh. Ya kasance yana da ita kafin ya kasance ta keɓantacciya ɗin, kamar yadda malam zai ba mu misalsalai. Sannan kuma in ya dawo ɗin ma ba abu ne wanda zai kasance ba zai iya samar da ita ba, sakamakon cewar kafin ya gaiba ɗin ya kasance yana da ita. Don haka in ya dawo cikin wannan al'umma ɗin ya yi zuhuri, wannan babu mani ya kasance ya iya samar da ita khassa ɗin.
Tabbas. Ya sake. Tabbas.
Saboda menene? Ya samar da ita kafin ya kasance ya yi gaiba. Wanda amma samar da ita bayan ya dawo ba abu ne wanda za a iya cewa dole dole ba, amma babu mani gurin menene samar da ita, sakamakon dacin ya kasance akwai ta kafin ya kasance ya yi gaiba.
Don haka yake cewa a taƙaice shi imam na'ibi ne na imam, shi afwan mujtahidi wanda ya kasance ya cika dukkanin sharaɗai na'ibi ne na imam sahibul asr wa zaman a wani lokaci, a lokacin gaiba. Don haka zai kasance shi hakim ne, bi ma'ana wanda ya kasance yana yin hukunci ne, kuma shugaba ne mutlaq, da ma'anar na'am ra'is ne, shugaba ne sake babu kaidi, da ma'anar a cikin komai da kowa yana shugabancinsa.
Mm.
Sannan wannan kowa ɗin kuma ba wai kawai mujarradin mutane ba, har da sauran menene halittu. Zai kasance yana shugabancin su, kuma sannan hakim ne, bi ma'ana mai yanke hukunci ne a cikin al'amuransu.
Mm.
Ta yadda yake cewa yana da dukkanin fada'il, yana da dukkanin abin da ya kasance imam yana da shi.
Na'am.
Amma ta wani ɓangare? Ta abin da ya shafi yanke hukunci ko kuma tsaida hukunci. Ƙazaya, tsaida hukunci na misali mutum ya yi wani laifi wanda ya kasance wannan laifin yana da hukunci a mahanga ta shari'a, sai ya kasance imam ya tsaye, shi wannan mujtahidi din ya tsaye mai da wannan hukunci din.
Mm.
Shi ne yana da dukkanin abin da imam yake da shi a wannan ɓangare din na tsaida hukunci. Ba abu kan mutum ya ɗauka cewar yana da shi, yana da abin da dukkanin imam yake da shi kamar ita kanta imamanci din ko kuma isma ko kuma wata daraja ko ba wannan ɓangare din ba.
Na ta fuskacin aiki.
Ahsantum, ta fuskacin aiki kuma a wannan da'irar ta abin da ya shafi menene hakim da wanda ake hukunci da wanda ake yi ma hukunci.
Yi ma hukunci. Mm.
Ta yadda yake cewa zai tsayar da dukkanin waɗansu hukunce-hukunce na abin da ya shafi misali mutum wa iyaz billah ya yi sata ne, to zai tsayar mai da hukuncin yanke hannu. Wa iyaz billah ya yi cuci wani ne, ko kuma afwan ya yi zina ne, wa iyaz billah zai tsayar mai da hukuncin zina. Kaga waɗansu masail ne ko kuma waɗansu laifuffuka ne wanda a mahanga ta shari'a suna da hukuncin su tabbatacce.
Mm.
Sannan kuma ya kasance shi yana hukunci tsakanin mutane, da ma'anar ya kasance yanzu an samu wani rashin jituwa ne, ko wani ya cuci wani, ko kuma wani ya ƙwace wani haƙƙinsa, ko kuma ya danne mai haƙƙinsa, ko ya ƙi ya bashi, ko kuma ya yaudare shi, ko wani abu makamancin haka. Waɗansu hatsaniya da suke shiga tsakanin al'umma, to wazifarsa ce ya kasance ya tashi da hukunci tsakaninsu. A nan guri ɗin bambanci ɗin shine akwai masail ɗin ko kuma akwai laifuffukan da zai kasance mutum ya tashi tsakaninsa ne da mahaliccinsa.
Mm.
Kamar misalin abin da ya shafi waɗansu huƙuƙ ko kuma waɗansu abubuwa da ya kasance Allah ya yi hani sai ya kasance ya tashi da su, ko kuma Allah ya ce a yi sai ya ƙi, ko kuma ya ce a bari sai ya yi.
Na'am.
To a nan guri ɗin waɗannan ƙazaya ne wanda ya kasance shi wannan mujtahidi ɗin tsakaninsa da shi zai tsaya masa da hukunci. Akwai kuma masail wanda suka kasance tsakanin mutum da ƴan uwansa mutane.
Mm.
To a nan guri ɗin shi ma wazifar mujtahidi ne, sakamakon cewar na'ibi ne na to ya tashi ya kasance musu hukunci tsakaninsu.
Imam. Haka.
Yake cewa raddan alayhi, ya kasance mutum ya yi kamar ko fito na fito da shi wannan mujtahidi ɗin, ya ƙi karɓa daga gare shi ko kuma ya ƙi bin umarninsa ko wani abu makamancin haka, to zai kasance kamar fito na fito ne akan abin da ya akan imam.
Mhm.
Kuma fito na fito akan imam fito na fito ne akan Allah.
Waliyazu billah.
Me zai tabbatar mana da haka? Shi ne cewar imam da nassi na shari'a sannan kuma da hukunci na hankali sun tabbatar da cewar shi wani ne wanda ya kasance ya zo daga kamar ɗan saƙon Allah ne wanda ya kasance yake tashi da waɗansu waza'if wanda ya kasance Allah ya ɗora masa.
Mm.
Gurin menene idaranci na shu'un na abin da ya shafi wannan al'umma ɗin da dukkan abin da yake da alaƙa da ita. To a lokacin da ya kasance mutum ya muƙabalance shi ta gurin ko ya kasance ya ƙi aikata abin da ya umarce shi ko wani abu makamancin haka, zai kasance fil haƙiƙa yana muƙabalantar Allah ne subhanahu wa ta'ala. To nafsu shai wanda yake tashi da wazifar imam a lokacin da ya kasance baya nan kuma ya karɓi sunan shi na'ibinsa ne, to yana komawa kamar wannan rad ɗin ko kuma wannan muƙabalantar wanda yake tashi da wannan wazifa ɗin muƙabalantar imam ne. Muƙabalantar imam zai kasance muƙabalantar Allah ne.
Saboda abu wata abu wani wata wazifa ce wadda ta kasance tabbatacciya a shari'a, kuma wanda yake tashi da ita shi ma tabbatacce ne a shari'a. Akwai, na'am, akwai wanda ya kasance an ayyana shi da tashkhisin shaksiyarsa ta hanyar nuna shi shaksiyarsa, shine kamar Imam, an ayyana shi daga gurin Allah ta hanyar nusus, to shine kaga yake tashi da wannan wazifa ɗin. Akwai kuma wanda ya kasance an ayyana shi ta hanyar sifarsa. Idan ya kasance ya siffantu da wasu muwasafat, sai ya kasance yana da haƙƙin ya tashi da wannan wazifa ɗin ta ijtihadi. Amma a lokacin da ya kasance Imam baya nan, a bisa dalilai wanda suka zo a shari'ance, to zai kasance shi ma yanzu muƙabalantarsa zai kasance muƙabalantar kamar wanda ya kasance an ayyana shi ne da unwanin shaksi ɗinsa ne cewar ya tashi da wannan aiki ɗin. Don haka ko raddi ko kuma jayayya ko kuma rashin ba da haɗin kai ga shi na'ibin Imam wanda ya kasance mujtahidi ne, to yana komawa ga Imam ne. Raddi ga Imam yana komawa raddi zuwa ga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wanda Imam Sadiq yake cewa idan wannan raddin ya kai wani haddi bisa ma'aunai na shari'a, to mutum zai iya fita menene daga da'ira ta shari'a, daga da'irar musulunci.
Allah ya tsare.
Don haka kaga zuwa nan guri ɗin shine tambihin da malam ya mana tun a farko. Sanin wannan wazifa ɗin da wanda yake tashi da wazifa ɗin, bi ma'ana ijtihadi da shi mujtahidi ɗin, wannan abu ne wanda yake da gayar muhimmanci sakamakon menene matsayinsa a mahanga ta shari'a da kuma matsayinsa a mahanga ta ilimi. A mahanga ta shari'a yanda ya kasance nusus sun tabbatar da shi, sun ba shi muhimmanci, da kuma a mahanga ta ilimi yanda ya kasance malamai sun yi tahlilinsa, sun yi bahthi a kansa, sun yi sharhinsa domin ya kasance mas'ala ɗin ko wazifa ɗin ko kuma wanda yake tashi da wazifa ɗin ta fito fili sosai ta yanda zai kasance kowa da kowa ya fahimce ta, ta yanda zai kasance fahimtar haka ɗin ne zai sa ya yi riƙo da ita riƙo na haƙiƙa gurin ya kasance yana yin ruju'i, yana komawa zuwa ga wannan mujtahidi ɗin wanda yake aikata ijtihadi domin ya san me Allah ya ɗora masa gurin yi, yayi gurin bari ya kasance ya bari. Malam ya ci gaba da cewa don haka mujtahidi wazifarsa, aikinsa ba shine kawai ya fitar da hukunce-hukunce ba ta hanyar fatawoyi, ta lokacin da ya kasance ya yi istinbatar hukumar shari'i, ya ce wannan wazifar, wannan hukuncin wannan mas'ala din shine kaza, hukuncin wannan mas'ala din misali wajibi ne ko haramci ne ko ibahanci ne ko karhanci ko kuma istihbabanci ba ne kawai, ba shine kawai wazifarsa ba.
Wani ɓangare ne.
Na'am, na'am, wani ɓangare ne, yana da cikin asali da asasi, amma gurin ijra'in wannan hukunci din, to annan ma yana da daura, yana da rawar da yake takawa.
Na'am.
Kamar yadda ya kasance zai istinbadin wannan hukunci din, ya fitar da su, ya gabatar muku da su, ya kasance kun aikata.
Ya ciro su.
To idan aka samu halal a ciki, aka samu kuskure ko kuma na'am aka samu halal, to wannan halal ɗin da aka samu zai iya kasancewa guri biyu. Akwai halal ɗin da zai kasance gyara kawai za a yi, zai fitar da shi ta hanyar istinbadin sa. Misali mutum bai yi sallah ba, yanzu abin da ya hau kansa ya kasance ya rama sallah ɗin. A cikin sallah ɗin ne ya kasance ya samu wa'yansu, misali ya yi shakku ko kuma ya gafala ko wani makamancin haka, zai fitar da hukunce hukunce wannan abin da ya shafi halal ɗin da aka samu a cikin sallah. Akwai kuma wani halal ɗin da zai kasance mutum ne zai ki tashi da wannan wazifa ɗin, ta yadda zai kasance kin tashi da ita ko kuma ya ki tashi da ita batatan ba zai yi ba, ko kuma a'a ya yi ɗin amma da wata kaifiyar da zai kasance bai sauke wazifar da ta hau kansa ba.
Tabbas. Ya zama bai ba.
To a nan guri ɗin zai kasance wazifar Imam a nan guri ɗin dole ya sa shi ko ya yi ko balma zai iya kasancewa dole ƙari akan haka zai masa wata uquba ko kuma akwai wani hukunci da zai hau kansa ko wani abu makamancin haka. Don haka fitar da hukunci kawai malam yake so ya bayyana mana ba shine wazifar mujtahidi ba. A'a, yana yin muraƙaba gurin menene ko kuma sa ido gurin ya kasance ya ga cewar menene an yi tatbikin wannan hukunce-hukunce ɗin a cikin masail ɗin da ya kasance mutane suna da buƙatar sanin hukuncin abin da ya kasance Allah ya ɗora musu. Sawa'un halal ɗin an samu a cikin gurin gyara ne ko kuma a'a har ya ƙaru da cewar menene sai an ɗauki hukunci ne. Malam yake cewa ba kawai fitar da hukunce-hukunce ne ko kuma fitar da fatawa shine wazifarsa ba. A'a, yana da wilaya ta am, ta gama gari gabaki ɗaya. Bi ma'ana ma yana da jagoranci na gama gari a cikin dukkan shu'un ɗin abin da ya shafi menene ita wannan al'umma ɗin. Don haka zai kasance al'amuran Hukunce-hukunce, wajen ɗabbaka hukunci ga wanda ya laifi da kuma yanke hukunci tsakanin mutane, wannan wazifarsa ne. Don haka al'umma dole su rinka muraji'a, suna komawa zuwa gare shi a cikin wannan al'amarin yanke hukunce-hukunce din, kamar yadda suke yin ruju'i zuwa gare shi gurin sanin hukunci din da kuma yadda za su aikata wannan hukunci din. To in hakan aka samu halal ma gurin aikata wannan hukunci din, ko ba a yi ba ko kuma ba a yi shi yadda ya kamata ba, sawa'un za a yi gyara ne ko kuma har sai an ɗau hukunci ne, to a nan ma za su yi menene?
Na'am.
Ruju'i zuwa ga shi wannan mujtahidi din ne.
Za a koma gare shi. Na'am.
Yake cewa irin wannan waza'if din yana daga cikin muhtasat, bi ma'ana wa'insu waza'if ne keɓantattu ga shi wannan na'ib ɗin imam ɗin, ga shi wannan mujtahidi ɗin, wanda ba wani ba shi da haƙƙin ya tashi da su sai shi, ko kuma wanda ya kasance shi ya ba shi izini.
Na'am.
Malam yana so ya nuna mana ire-iren waɗannan waza'if ɗin, tun daga abin da ya shafi istinbat al-hukum shar'i, fitar da hukunci na shari'a da tsarraha ta ga al'umma domin su san abin da ya hau kansu, da idan an samu halal a cikin ta gurin gyara ne ko kuma hadda ɗaukan hukunci, dukkanin waɗannan waza'if ɗin na mujtahidi ne. Da ma'anar cewar shi kaɗai ake komawa a cikinsu, bi ma'ana mujtahidi kawai ake komawa a cikinsu. Wani ba shi da haƙƙin ya tashi da irin wannan wazifa ɗin ma damar ya kasance ba mujtahidi ba ne, Allahumma illa idan ya kasance da izinin mujtahidi. Yaushe ne ya kasance mujtahidi yake ba wani izini ya tashi da irin wannan aiki ɗin? Shine idan ya kasance misali ko ya ba shi da wikala, ya kasance shi yanzu wannan wakilinsa ne. Wannan wikala ɗin kuma ta gama gari ce ko kuma ta yadda ya kasance ta gama gari ce, ko kuma a'a wata keɓantacciya ce, ko kuma a'a wanda ya kasance ya kai wannan mustawa ɗin amma ya an keɓance shi da wata wazifa, kamar abin da ya shafi alƙali. Kaga alƙali daman dole ya kasance mujtahidi, amma wazifarsa shine menene? Ijra'in wannan ire-iren wa'annan hukunce-hukunce ɗin. Bi ma'ana ba kowane wata ƙa'ida a nan guri ɗin, Malam Ibrahim, kowane mujtahidi zai iya zama alƙali.
Haka.
Amma ba kowane alƙali ne zai iya kasancewa ya zama mujtahidi ba.
Mujtahidi.
Na'am, shi mujtahidi ne akan kansa, amma wazifar ijtihadi din ba kowane alƙali ne ya kasance yake iya tashi da ita ba ko kuma yake tashi da ita ba. Kowane alƙali mujtahidi ne, dan sai ya zama mujtahidi yake karɓa alƙali.
Na'am.
Amma ba kowane alƙali ne duk da kasancewarsa mujtahidi yake tashi da wannan wazifar ta ijtihadi ba.
Tabbas. Na'am.
Amma kuma kowane mujtahidi ne zai iya zama alƙali.
Haka.
Sakamakon menene? Yana tashi da wannan wazifa din ta ijtihadi. To afwan Malam Ibrahim.
Yake ana mana ishara akan ya kamata mu ƙara koma hutu na takaitaccen lokaci.
Khairan insha Allah.
Bayan dawowa insha Allah sai zama mun ƙara jin ƙarin bayani insha Allah.
Jayyid. Afwan.
Masu kallon masu girma, a karo na biyu za mu sake koma hutun takaitaccen lokaci, wanda bayan dawowa insha Allah zai zama mun ba da dama, sai ya zama kun shirya tambayoyinku, sai ya zama an kira insha Allah ta WhatsApp ko kuma kai tsaye, ko kuma ya zama an turo saƙon sai mu karanta wa malam domin ya ba da amsa. Da fatan ba za ku yi nisa tare da mu ba. To masu kallon masu girma, alhamdulillah, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka ishara dai kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, wannan lokaci ne naku ku masu kallon mu, ta yadda zai zama an turo da tambayoyi wanda insha Allah zai zama mun gabatar da su ga malam domin ya zama karatun ya ƙara fitowa. Sai dai yanzu kafin ku kira mu ko ku turo saƙonan ku, za mu koma zuwa ga malam domin ya zama ya ci gaba da ya mana ƙarin haske a cikin karatun domin ya zama mun ƙara fahimta sosai. Da fatan dai za a ci gaba da bibiyar mu har ƙarshen shirin. Akan kula da fatan an huta lafiya.
Sannu Malam Ibrahim.
Na'am.
Malam Ibrahim, don haka malam yake cewa shi mujtahidi wazifarsa kawai ba shi ne fitar da fatawoyi ba ta hanyar istinbat al-hukm shari'i.
Na'am.
A'a, akwai abin da ya shafi gurin ruju'i zuwa gare shi, gurin tashi da tsayuwa da hukunci, a tsaye da hukunci, ko kuma ya ta hanyar ko hukunci ɗin nan shi akan kansa, ko kuma tsafin da ya shafi wani bambanci da ya samu tsakanin mutane, to ya kasance ya daidaita su.
Na'am.
Wanda wa'annan wazifofi ɗin Na abin da ya shafi tsayar da hukunci ko kuma samar da daidaito tsakanin al'umma, wazifarsa ce, tana cikin khasa'is ɗinsa ne.
Abin da suka keɓance shi.
Ahsantum, abin da suka keɓance shi. Don haka baya inganta wani ya tashi da wannan wazifa ɗin ma damar bai amshi sunan mujtahidi da yake iya tashi da wazifar ijtihadi ba, to ba shi da haƙƙi ya tashi da irin wannan wazifa ɗin sai wanda ya kasance Imam shi mujtahidi ɗin ya ba shi izini.
Na'am.
Wanda wannan ɗaya daga cikin masadik ɗin izini ɗin shine kamar misali a cikin malaman fiqh su a ambace su, ko dai ya kasance a'a ya ba shi wikala, ko kuma a'a shi alƙali ne wanda daman duka shi yake sa su, shi wannan mujtahidi ɗin shi yake sa, ko kuma a'a shi ijra'in hukunci yake yi. Misali yanke hukunci daban, sannan kuma tanfis ɗinsa da ijra ɗinsa shi ma daban. To duka ire-iren waɗannan waɗanda suka kasance Imam ne yake saka su wannan waza'if ɗin, to sai dai da irin wannan unwani ɗin, to sai ya kasance ya tashi da wannan wazifa ɗin. Yake cewa a bisa wannan ƙa'ida ɗin baya halatta wani ya tashi da haddi akan wani ko kuma ya mai ta'aziri akan wani. Dole ya kasance menene sai da amr da umarni da kuma hukunci na shi Imam ɗin. Wanda a nan guri ɗin hudud da kuma ta'azirat waɗansu abubuwa ne waɗanda ya kasance tabbatattu a cikin shari'a, ana amfani da su gurin tabbatar da hukunci akan wanda ya kasance ya yi laifi. Wannan shine a dunkule. Amma ya suke, ya ake gabatar da su, malam zai mana bayani a nan gaba.
Dan dama mun so mu yi tambaya, amma tunda dai akwai bayani a gaba zai zama taƙaita.
Malam zai mana bayani ta yadda zai kasance a ina ne wannan nau'in wannan hukunci ɗin shi ne yake karɓar, zai mana bayanin cewar irin wannan nau'in ɗaukan hukunci ɗin shi yake karɓar sunan an tsayar da haddi. A irin nau'in wannan hukunci ɗin kuma shi yake karɓar cewar an yi ta'aziri, a yaushe ta'aziri yake zuwa da makamantan irin wannan. Malam zai mana bayani a dunkule, duk da bahasi ne na abin da ya shafi fiqihu. Yake cewa a taƙaice zuwa wannan gaba ɗin wata shi mujtahidi bayan wazifar da yake da ita na abin da ya shafi istinbadi na hukunci na shari'a, sannan kuma a tsaye akwai tsayar da hukunce-hukunce na abin da ya shafi tsakanin mutum shi akan kansa da kuma tsakaninsa da sauran mutane, kuma ba wanda yake da yanci da walwalar ya kasance ya tashi da irin wannan wazifa ɗin ma damar bai kasance mujtahidi ba wanda yake iya tashi da aikin ijtihadi, ko kuma wanda ya kasance shi mujtahidi ɗin ya ba shi izini da cikin wa'insu anawin wanda ya kasance in ya cika su mujtahidi zai iya bashi wannan izini ɗin. Shi ma wannan izini ɗin ba mutlaq ba ne, ba kawai mutum mujtahidi ya kai muƙamin zama mujtahidi ba, yana da martaba ta ijtihadi, kawai ya ga mutum misali akan titi ko kuma a zaune ko kuma ba ahalin abin ba ya ce kawai tashi da wannan hukunci ɗin. A'a, shi wanda za a ba hukunci ɗin shi ma sai ya kasance akwai wasu sharaɗai da zai cika, duk da bai kai mustawa ta zama mujtahidi ba, amma akwai wasu sharaɗai da zai cika kamar yadda bahasin sai zo a cikin littattafai na fiqh kafin ya kasance ya tashi da wannan wazifa ɗin ta hanyar izini daga shi wannan mujtahidi ɗin.
Martaba.
Don haka fa kam da yawa kar mu rena ko kuma ya kasance mun yi kamar ko wulaƙanta wata wazifa wanda ya kasance mujtahidi ya ba wa wani izini ya tashi da wannan wazifa ɗin. Ko ya take wannan wazifa ɗin? Saboda ita wannan wazifa ɗin wazifa ce ta shari'a, kuma wanda ya kasance shari'a ta kalle shi a matsayin cewar wazifarsa ce ya tashi da wannan aiki ɗin, ya kasance ya ba wa wannan bawan Allah wannan ijaza ɗin ko wannan dama ɗin. To don haka ko da wani unwani baya halatta ya kasance an yi kamar rashin girmamawa ga ita wazifar da mujtahidin ya ba wancan bawan Allah ya tashi da ita, ko kuma ga shi bawan Allah da ya kasance mujtahidi ya ba shi ijazar ko damar ya tashi da wannan wazifa ɗin. Da kowane irin shakali, da kowace irin kaifiya, da kowane irin unwani bai halatta ya kasance an yi rashin girmamawa ga ita wazifa ɗin ko kuma wanda ya kasance yake tashi da wannan wazifa ɗin wanda ya kasance mujtahidi ya ba shi wannan ijaza ɗin ko wannan damar ko wannan izini ɗin ba.
Ya kamata a ga girman shi mujtahidin da ya bashi wannan dama ɗin.
Har shi shaksiyar wanda yake tashi da wannan, saboda ai ba kowace shaksiya ce shi kansa mujtahidi da yake da damar ya ba da wannan ijaza ɗin, amma shari'a bata ba shi damar ya ba wa kowa da kowa ba.
Tabbas.
Dole akwai abubuwan da zai la'akari da su.
Kafin ya kasance ya bashi wannan kuma abubuwan da zai la'akari da su wa'insu ma'aunai ne, ma'ayir ne a mahanga ta shari'a.
Tabbas ba lalai ba ne ya zama shi wanda bai kai wannan matsayin ya zama ya lura da su ko ya fahimce su ba.
Na'am, ba zai lura, kuma ba haƙƙin mujtahidi ba ne ya kasance wanda bai kai wannan mustawar ba ya bashi. Shi ma shari'a ce take menene, take idarancin shi kansa mujtahidi din. Don haka dukkan abin da mujtahidi zai yi ne menene a bisa ma'aunai na shari'a. Don haka a bisa ma'aunai na shari'a ya kasance ya ba wancan bawan Allah din wanda ya kasance bai kai mustawar mujtahidi ba ya bashi wannan wazifa din. Da kuma ita kanta wazifa din sakamakon tana da menene bigire da tana da mazauni a shari'a. Don haka idan ya kasance an yi wata ihana, kamar an yi kamar nau'i na rashin girmamawa ga wazifar ko kuma ita ko kuma wanda yake tashi da wazifa din, to wannan ihana din tana komawa ga menene shari'a ne da sura ta gama gari. Saboda dukkanin wazifar da zai kasance an ba wa wancan ya kasance ya tashi da ita da izinin mujtahidi, za ka ga cewar wazifa ce wadda ta kasance menene tabbatacciya a cikin shari'a. Ta yaya za mu tabbatar da shari'ancinta?
Na'am, muna da kira. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, da fatan za ku ɗan ɗaga muryanku, da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da aiki, daga Sammani ne.
Na'am. Malam Sammani.
Ya aiki ya.
Malam Sammani daga ina? Da yake ta yanke, da fatan Malam Sammani zai zama kun ƙara ƙoƙarin kira insha Allah domin ba da gudunmawanku a cikin shirin. Na'am malam.
Malam Ibrahim, dukkan wazifar da zai kasance an ba wancan bawan Allah wanda ya bai kai mustawar mujtahidi ba, balantana ya tashi da aikin wazifancin ijtihadi ba, wanda izinin mujtahidi amma ya tashi da wannan wazifa din, za mu ga idan muka ɗauko wazifar bima hiya hiya aka ɗaura ta akan ma'ayir na shari'a, za mu ga cewar menene tana da asali da asasi a cikin masadir na shari'a. Bal ma a cikin littattafai.
Tabbas.
Ta yaya za mu tabbatar da haka? Ta hanyar idan muka koma cikin littattafai waɗanda suke bayani akan mas'aloli tare da hukunce-hukuncensu na shari'a, za mu ga cewar ko da wannan wazifa ba ta karɓi babi ba, to za ka kasance za ta iya karɓar fasali, ko kuma in ba ta karɓi fasali ba za ta karɓi masail, ko kuma in ba ta karɓi masail ba za ta karɓi wasu juz'iyyat na cikin menene waɗansu masail ɗin waɗanda suke menene magana a kanta. To kaga in har haka ne, to zai kasance misali abu ne wanda yake da tasiri, yake da asali, yake da asasi a cikin menene shari'a ta hanyar masadir ɗin ita wannan shari'a ɗin wanda ya kasance ta zo daga fiyayyen halitta ta hanyar wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Madamar ya kasance tana da wannan abin nan ɗin, irin wannan jijiyar da take koma har zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ba abu ne wanda zai kasance misali an yi ihana ga ita wazifar ba ko kuma wanda yake tashi da wazifar ba. Ko da ko bai kai misali mustawa ta zama shi mujtahidi ne ko kuma yana iya yin aikata wazifar ijtihadi ba, amma yana da wani matsayi ta yadda sai da aka kalli wannan ma'ayir ɗin nasa shi akan kansa a mahanga ta shari'a aka ba shi menene wannan wazifa ɗin.
Tabbas.
Ita kanta wazifa ɗin kuma zaka ga cewar menene tana da wani asali da asasi a cikin adilla ko masadir na shari'a. Ƙari akan haka yake cewa duka zai cikin menene i'tiqadin mu ga shi wannan mujtahidi din wanda ya kasance na'ibi ne ko kuma waki abin nan waziri ne na Imam. Bayan abin da ya shafi hukunce-hukunce da tashi da tsayuwa da hukunce-hukunce wanda suke biyo bayan abin da ya shafi istinbati, bayan wazifarsa ta istinbati wadda take mathala cewar shi mujtahidi ne wanda take amsa sunan ijtihadi, sannan kuma tsayuwa da hukunce-hukunce, yake cewa don haka dukkan waɗansu abubuwa na abin da ya shafi amwal wanda suke komawa ga Imam, to a lokacin gaibar Imam wanda ya kasance shi mujtahidi yake zama menene na'ibin Imam, to suna komawa ga abin da ya shafi shi wannan mujtahidi din ne. Kamar abin da ya shafi khums, kaga abu ne na abin da ya shafi amwalu, dukiya.
Tabbas, dukiya.
To wannan dukiya din wadda idan ya kasance ita khumsi kamar yadda muka sani wani kismi nata yana kasancewa haƙƙi ne na Imam.
Haka.
Zai kasance wannan idan aka raba wannan, idan aka fitar da wannan kumusi din, ana fitar da wani kismi da wannan kumusi din zai kasance ana hannuntawa Imam ne. To a lokacin da ya kasance Imam Jayyid.
Na'am, afwan malam, muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To da yake ya yanke, da fatan za a ƙara ƙoƙarin kira. Muna dai amfani da wannan dama wurin ba ma masu kallon mu haƙuri saboda yanayin network, ana kira amma kuma saboda yanayin network ɗin Yakan yanke. Da fatan za a daure a ci gaba da kira ɗin domin a gabatar da tambaya ɗin ga malam, domin malam ya ba da amsa kuma karatun ya zama an fahimta sosai. Na'am.
Don haka kaga abin da ya shafi kuma shi waɗansu masail ne waɗanda suka kasance na dukiya wanda suke komawa ga imam. Don haka a lokacin da ya kasance imam baya nan, zai kasance na'ibinsa shi yake tashi da wannan wazifa, inda ma'anar cewar duk wanda ya fitar da wannan amwali ɗin wanda ya kasance imam ya kamata ya bawa, to a lokacin da ya kasance babu imam zai kasance ya bawa wannan na'ibin nasa. Wa yake karɓar sunan na'ibinsa? Shine abin da ya shafi mujtahidi. Zai kasance shi kuma zai yi tasarrufi da su ne yadda ya kasance shari'a ta hukunta a bisa ma'aunai na shari'a. Akwai inda ya kasance shari'a ta shakkasa masa, ta ayyana masa.
Na'am, muna da kira, afwan malam.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina? Da fatan za a ɗan ɗaga murya.
Na'am, sunana Marawiyatu daga garin na jihar Dandin.
Na'am, to malama barkanki da wannan lokaci.
Yau barka ka dai, kuna ta yin bayanai. Alhamdulillah.
Ilahi ya rabbal alamin. Na'am, malama Marau
Dama kira aka yi.
Malama Marawiya, akwai tambaya ne ko an kira ne dai a gaida malam?
Mun kira mu gaida malam dai.
To malam yana jin ku kuma yana godiya, kuma mu ma mun ji daɗin kasancewanku da mu a daidai wannan lokaci. Allah ya ƙara fahimta.
To mun gode a ce
Insha Allah. Malama Marawiya tana gaishe ku kuma suna godiya bisa wannan gamsasshen bayani da ake, insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Don haka Malam Ibrahim, za mu ga cewar idan ya kasance an ba wa na'ibin imam wanda ya kasance shi ne mujtahidi, ya kasance shi kuma a bisa ma'aunai na shari'a akwai inda ya kasance shari'a ta ayyana masa, ta shakasa masa inda zai kasance ya sa wa'annan amwal ɗin. Ba yana nufin cewar menene nasa ba ne.
Tabbas.
A'a, akwai yanda ya kasance shari'a ta shakkasa yanda zai yi tasarrufi da wannan amwal ɗin, wannan dukiya ɗin.
Dukiya ɗin.
Misali na farko abin da ya shafi khumsi. Misali na biyu abin da ya shafi irth. Duk wanda ya kasance irth shi ma nau'i, na'am, shi ma nau'i ne na dukiya.
Na'am, rabon gado kenan.
To duk wanda ya kasance akwai marhalar da ake kaiwa a cikin bayi, cikin waɗansu mas'aloli daban-daban wanda suka yi malaman fiqh suka yi bayaninsu a cikin abin da ya shafi fiqh, littattafai na fiqh, za a kai wata gargarar da zai kasance ko kuma za a kai wani yanayin da zai kasance wani ya rasu ya bar dukiyar da zai kasance babu mai gadon shi.
Tabbas.
Sakamakon kuma waɗansu dalilai. Wani lokacin zai iya kasancewa babu mai gadon sa batatan, ba dangi.
Ba dangi.
Wani lokacin zai iya kasancewa akwai dangi amma ba su cika sharaɗai ba. Ba mamaki ko rashin karɓar musulunci ko wani abu makamancin haka.
Aha.
Wani lokacin kuma zai iya kasancewa akwai dangin sun cika sharaɗai ɗin, amma sakamakon sun tashi da wani laifi sai ya kasance ba za su gaje shi ba. Misali ko mutum ya kashe wanda ya kashe wani, to ba zai gaje shi ba.
Mhm. Tabbas.
Ko da kuwa ya kasance yana cikin menene magadansa ko wani abu makamancin haka.
Waɗanda za su gaje shi.
To da dukkanin sauran masail wanda suke hukunta cewar ba za a yi gado ba, sai ya kasance yanzu babu mai gadonsa, to sai ya kasance imam ne zai gaje shi.
Mhm.
A lokacin da babu imam, waye zai gaje shi? Na'ibin imam.
Imam.
Waye na'ibin imam? Shine mujtahidi.
Mhm.
Amma ya zai yi tasarrufi da wannan dukiyar? Shin tasa ce shi zai ajiye, shi zai kashe, shi zai amfani da ita ko ba tasa bace? Wannan bahasi yana mahallinsa wanda a taƙaice ba tashi bace, shi shaksiyarsa ba tasa bace. A akwai yanda ya kasance shari'a ta tanada masa zai kasance ya ajiye. Wanda wannan bahasi din bahasin da ya shafi shi mujtahidi din ne, wanda daman ya san ya zai yi da wannan dukiya din.
Na'am.
Ƙari akan haka, daga cikin abin min babil misal, daga cikin abin da ya shafi abu da ya shafi dukiya.
Malam, muna da kira haka a daidai wannan lokaci.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam. Na'am, dama tambayar da nake da ita.
Na'am?
Cewa ne tambaya nake da ita.
To waye muke magana da ita kuma daga ina?
Na'am?
Da wa muke magana kuma daga ina?
Marawiyatu ce.
A malama Marawiya, ke ce kika dawo kenan?
Ni ce nan na dawo.
To barka da dawowa. Me ya tambayar taki?
Yawwa, tambayar da ita da nake da ita a nan ita.
Na'am.
Kamar yanzu nan namiji yake da mata.
Na'am.
Yana da mata, ƙaddara matan da suka kai uku.
Mm.
To shi ne nan irin haka ya nemi ɗaya.
Na'am.
Kamar uwar gidan shi ɗayan ta ƙi yadda, to zai iya komawa wajen wata?
Na'am.
Iyakar tambayar kenan.
To da yake Malama Marawiya muna gabatar da bahasi ne haka na aƙida. To wannan tambayar naki kaman tana ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukunce ne. So insha Allah zai zama mun miƙa tambayar taki ga sashin da suke kula da wannan ɓangaren domin ya zama insha Allah in sun zo gabatar da shirin sun amsa miki tambayar ki insha Allah.
Na'am. To shi kenan, an gode.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
To amin ya Allah.
Malam Ibrahim, misali na uku na ƙarshe da malam zai ambata mana abin da ya shafi dukiya wanda za a iya haƙƙi ne na imam ko kuma ana komawa imam gare su ne, amma lokacin da babu imam zai kasance an koma ga na'ibinsa wanda shine mujtahidi. Kamar abin da ya shafi diyya.
Na'am.
Lokacin da ya kasance zai iya kasancewa yanzu akwai mas'alolin da suke malamai sun yi bahasin su, mutum zai iya mutuwa, amma kowace mutuwa ko na'am zai iya mutuwa da wani sababi. Mutuwa haka nan kawai ko kuma da takasirin mutum ne, to shi wannan babu bahasin diyya a ciki. Amma ya kasance yanzu mutum ya kashe wani, to kaga akwai bahasin diyya a nan guri ɗin.
Tabbas.
Sawa'un diyyar ta kasance bahasin ta yana nan a mahallin, sawa'un amdan bisa ganganci ne ko bisa kuskure ne ko wani abu makamancin haka, wannan bahasi yana mahallinsa. Amma zai iya kasancewa a'a wani sababi ya sa an kashe mutum ya mutu ko an kashe shi, amma ba za a iya tashkisin cewar waye ya kashe wannan mutumin ba. To kaga idan ba a yi tashkisi ko an bayyana waye ya yi wannan kisa din ba, kaga ba za a iya kallafa masa cewar ya ba da wannan diyya din ba. To idan kuma ba a samu wanda zai ba a same shi ba har a kallafa masa ya ba da wannan diyya din ba, zai kasance jinin wannan bawan Allah din zai kasance ya tafi haka nan kenan. Wanda kuma a shari'a ba ta yadda da cewar jini ya tafi haka nan kawai ba, ma damar ya kasance misali akwai sababi.
Sam.
To a irin wannan guri din wa za a koma wa zai ba da wannan diyya din? Imam ne. To idan ya kasance babu imam fa, to zai kasance za a koma ga wannan na'ibin imam din kenan.
Kenan ba iya karɓa imam yake ba.
La, ba iya karɓa yake ba. Wanda hakan yake tabbatar mana da cewar dukiyar da yake karɓa ba yana nufin har imam alaihi afdalus salawatul musallin wa ballatala na'ibin shi wanda yake mushaidi, dukiyar ba tana nufin menene tasu bace. A'a, ana hannanta musu ne da unwani na shari'a, su kuma shari'a ta shakkasa musu yadda za su yi tasarrufi da ita.
Kamar amana ce shari'a take ba su.
Amana ce shari'a take ba su, wanda wazifar su ce ma ya kasance sun karɓi wannan dukiya ɗin, ta yadda zai kasance sun alkinta ta kuma sun sa ta a mahallinta gurin menene, wanda wannan sa ta a mahalli ɗin nata shi ke ba da bayyana ma'anar cewar ga yadda za su yi tasarrufi da ita, ga yadda za su yi mu'amala da wannan dukiya ɗin. To in ya kasance an samu irin wannan haditha ɗin ta yadda ya kasance yanzu jinin wani ya tafi da ta hanyar mutuwa, amma ba a iya ga wanda ya kasance akwai sababi, sababin da yake kallafa cewar yake hukunta cewar za a kallafa duki, za a kallafa diyya akan wanda ya kasance ya sababar da wannan haditha ɗin, amma ba a iya tashkisin sa ba, ba maki a cikin daddazan jama'a ne ko wani abu makamancin haka, to wannan jinin sa ba zai tafi haka nan ba. Dole ya kasance imam ya ba da diyyar wannan bawan Allah din. Daga ina zai ba da ita, ya za a iya ba da ita, adadin da zai bayar da makamantan irin wannan, wannan suna a mahallin su. To amma mahallin shahid din idan babu imam, wazifar waye? Wazifar wanda ya kasance na'ibinsa ne. Waye na'ibinsa? Shine abin da ya shafi mujtahidi. Wanda kaga ai zuwa nan bisa wa'annan masalsalai din, malam yana so ya nuna mana mataki na biyu na inda ake yin ruju'i zuwa ga mujtahidi wanda yake karɓar na'ibi na imam, shine abin da ya shafi menene dukiya, sawa'un gurin bayarwa ne ko gurin sarrafawa ne ko gurin karɓa ne ko kuma gurin ya kasance ya ayyana dukiya din ga yanda ya kasance ga inda za a ajiye ta da makamantan ire-iren wannan. Bayan ya bayyana mana yana tashi da abin da marhala ta farko kenan, ya bayyana mana yana tashi da hukunce-hukunce da kuma ijra'in hukunci akan mutum shi akan kansa ko kuma da shi da sauran al'umma ne. Wanda marhala ta farko shine wazifarsa na menene ya kasance ya tashi da abin da ya shafi istinbadi da istikhrajin hukunce-hukunce wanda shi yake bayyana ko yake matsala ko yake karɓar sunan ijtihadi, wanda yake karɓar wanda wannan shi yake bashi sunan yanzu ya kasance shine mujtahidin da zai karɓi sunan na'ibi na imam.
To malam Allah ya saka da alkhairi. Da yake ana mana ishara akan cewa lokacin ya ƙare, to insha Allah dai a zama na gaba sai mu ɗora daga daidai wannan gaba.
Khairan insha Allah. Jayyid insha Allah.
Masu kallon masu girma, malam ya ɗauko bayanai, sai dai saboda yanayi na lokaci zai zama mun dakata a daidai wannan gaba ɗin. Da fatan karatun da malam ya gabatar mun ji kuma mun amfana. Za mu so kuma a ci gaba da bibiya wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa.
Musamman ma a cikin wannan shiri ɗin, domin ya zama mun ci gaba da amfana ga baki ɗaya. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.